Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan takaitaccen martani ne zuwa ga Dr. Nazifi Alkarmawi bisa wasu maganganu da ya game da nasabta sanin dukkan ilimin gaibi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda abin da ya shafi lamari na gaibu to akwai ya kasu gida biyu, kamar yadda shi da ya zo kawai sai ya saki magana ba tare da ya wato ainihin tantance abubuwan ba. Har kullum muna ƙoƙari mu ga an baiwa Allah haƙƙinsa, an baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙƙinsa a matsayinsa na manzo kuma bawa da daga cikin bayan Allah. To amma a nan a zan so jama'a su saurari jawabin da shi Malam Nazifi Alkarmawi ya yi game da nasabta duk sanin dukkan ilimin gaibin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuskure ne a nafsata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin dukkan ilimi na gaibi, wanda akwai abin da ilimi da Allah yake banta da shi shi kadai, akwai kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin baiwa bayi daga cikin bayansa saninsa.
Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya ya tafi,
حمد الله وأثنى عليه.
sai ya gode wa Allah, iya ba Allah.
ثم قال: ما من شيء كنت لم أراه إلا قد رأيته في مقام هذا.
Sai ya ce: Ba a ce babu wani abu da da can ban gan shi ba face sai da na gan shi a nan.
حتى الجنة والنار.
Har wuta da aljanna. To na ne ce bai san gaibu, a nan ba gaibu ba ne? In ƙaryar mutum Buhari, to a Buharin ne. Ko? To, ka gani mutane idan ba su samu zauƙin annabi ba shine ya ta shirme. Me aka yi gaibu kuma? A cikin baye-bayan Allah gaibu guda nawa ne? Kuma Allah shi ya faɗa, ya sanar da manzon Allah, alimul gaib fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa to illa man irtada ɗin nan, idan ka fassara ta fassarar zahiri, sai wanda ya fi yarda da shi daga cikin manzanni waye? Idan ka ɗauko ka buga manirtada min rasulin, zai baka adadi na hisabi na jimalu Muhammadul Murtala. Ba a nan ka gani to babu abin da yake. To yanzu wannan hadisin mazala ya ce an tsinkayar da ni komai da komai, abin da na gani da wanda ban gani ba na halitta tun farko har ƙarshe, har ma lahirar duka an nuna min, da wuta da aljanna duka na. To sannan kawai wani ya zo ya ce wani annabi bai san gaibu. To uwarka ce ta san gaibu? Ai bai kamata. Ai akwai raini, ai akwai matsala. Babu abin da ba wani abin da yake na Allah ne da ba na annabi ba. In dai Allah shine da gaibin, shi ya san gaibin, to annabi ma ya sani. Kuma ba mai hanawa. Itatuwa kututture kututture sun yi magana da annabi ba adadi. Idan katadata ya cire, annabi ya mayar da shi. Wannan aka sani. To an cire idanuwa idanuwa da yawa, annabi ya mammayar ba so ɗaya ba. Mun ji ruwa ya bulbula 'yan yatsunsa ko? To ba so ɗaya ba, ba so 10 ba, an yi an yi an yi an yi ba adadi. To maganar cewar ya san gaibu, ya faɗa ya faɗa ba so ɗaya ba, ba so 10 ba. A hajjatul wada ma ya faɗa. Ba ga shi Anas ya ce ya gaya mana, ya faɗa mana ma kana wa ma ya kunu wa ba sai ya kunu. Komai ya faɗa. Har ma Anas yake cewa a addinin nan ya gaya mana waɗanda za su kawo alkhairi da ci gaban addini. Ya gaya mana sunan ɗayansu kowanne da ƙabilarsa da uwarsa da ubansa da inda yake a zaune, da wanda za su kawo lalata da rigima cikin addini, duk ya gaya mana. Har ya ce nasiyahu minna man nasiyahu wa wa'ahu minna man wa'ahu. Wanda ya mance ya mance, wanda kuma ya kiyaye ya riƙe a cikinmu ya riƙe, amma ya gaya mana all a kwanakan nan da yana wa'azin. To wannan hadisin na hajjatul wada kaga yayi daidai da wannan. Na'am.
To idan mai saurare ya ji, zai ji Alkarmawi ya yi wasu jawabai a inda ya kawo wasu ayoyi da yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. To mun sani da gaibu ya kashi gida kashi biyu, akwai gaibul mutlaq, sannan akwai gaibul nasbi.
A gaibu mutlaq, wannan gaibu mutlaq din ba wanda ya san shi sai Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Qur'ani ke cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa la yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce ka gaya musu cewa ba wanda ya san duk daga cikin sammai da kasai, ba wanda ya san gaiba sai Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce alimul ghaib wa la yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Wato Allah shine masanin gaiba, ba wanda ya isa ya wato ainihin leka gaibin Allah subhanahu wata'ala sai wanda Allah ya yarda da shi. To kaga ashe akwai gaibin da Allah yana iya leka manzanni da mala'iku a cikinsa, hatta aljanu ma sukan ji su dan ya fito wani magana daga cikin gaibin Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ya ga daman bari. To kaga wancan daban, wannan kuma daban. Akwai hadisi wanda ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, hadisi na wanda Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai namba ta 7380 daidai, a inda Aisha take cewa man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhaba. Cewa duk wanda ya baka labari annabi ya ga Allah, hakika yayi ƙarya. Wannan dai magana ne wanda akwai saɓani cikin sa. Idan kana son ƙarin jawabi sai ka je ka duba cikin littafin Al-Lu'lu' wal Marjan game da shin annabi ya ga Allah ko bai gani ba. Wannan dai shine ra'ayin na Aisha. Amma inda matsala take, wa huwa yaqulu la tudriku al-absar, annabi yana cewa ai gannai ba sa riskan Allah. Sai ce wa man sai ta ce wa man haddathaka annahu ya'lamu al-ghaiba, duk wanda ya maka da'awar cewa annabi ya san gaibu faqad kadhaba, to hakika yayi ƙarya. Wa huwa yaqulu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, shi annabin yana cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wannan hadisi na cikin Bukhari, hadisi mai namba ta 7380 daidai. A na ga shi ma yana kafa hujja da hadisin da ke cikin Bukhari shi ma, to shi ma wannan a cikin Bukhari yake, domin idan ka hada su, in baka hada sun kayi jawabi ba, to sai ya zama akwai karo tsakanin ilmomi. Amma idan ka tantance kowane abu da matsayinsa, to sai a samu ingantacciyar ilimi ba tare da an samu makiya sun shiga sun nuna cewa akwai karo cikin hadisan manzo Allah ba. Misali kaman hadisin da ya zo yana nuni game da cewa a farkon abin da Allah zai fara yin hukunci da shi ranar kiyama, sai ce akan sallah ne. Akwai kuma hadisin da ya zo yake cewa farkon abin da Allah zai fara hukunci da shi ran kiyama akan jini ne. Kaga duka hadisin sun zo, wannan ya saba ma wancan, wancan ya ce akan sallah ne, wannan ya ce akan jini ne. Sai mu haɗa hadisin musu yadda za su yi aiki. Shine wancan akan sallah a babin ibada kenan. Allah zai fara yin hukunci tsakanin baya a babin ibada, abinda zai fara hukunci da shi akan babin ibada sallah ne. A babin mu'amala kuma shine duk wanda ya zuba wani da jini shine akan jini kenan. To kaga in ka hada hadisin ka fitar da wannan hukuncin, kowa zai gane. To shi ma a wannan babin kaga in ka dunkule shi ba tare da ka fayyace ka yi tafsirinsa ba, to zai zama na cewa kana tafka ne kuma kana warwarewa. Bayan wannan ya sake tabbatar da cewa akwai gaibin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, kamar yadda ya zo cikin hadisin dai Bukhari din dai, wanda wasu a cikin kissar gatanan da suna ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda take cewa Sayyidina Uthman yayi rashin lafiya, take cewa har wannan rashin lafiyar da yayi, Usman yayi rashin lafiya, wannan rashin lafiyar da yayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suke cewa Allah ya karrama shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wa ya tamattu ku da Allah ya karrama shi, lalle shi ajalinsa ya zo, ni ma din ban san me zai faru da ni ba bare shi din. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa kenan, yayin da yake cewa wa ma adri wa ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yuf'alu bi. Alhadisi wanda Bukhari, Muslim suka ruwaito wannan hadisin, wanda yake tabbatar da wancan aya cikin suratul Ahqaf, yake cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san abin da Allah zai ba a nan duniya, amma dai a lahira shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san makomansa, amma a nan duniya abubuwan da za su zo masa na kaddara bai sani ba, Allah bai hukum nuna mashi ya gani ba. Kenan ya nuna cewa akwai gaibin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san, tun da gashi nan da yake cewa Allahu ma adri wa ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yaf'alu bi. Hadisi ne wanda Muslim ya rawaito, Bukhari ya rawaito. Ko kaga idan aka ce za a yi wannan, to kaga akwai damuwa. Amma kaga abin da ya shafi gaibi na sabi, wannan Allah na iya sanya wasu daga cikin bayi su sansa da mala'iku da annabawa, shine sanar da su wani abin da ya wakana ko kuma abin da zai wakana cikin wani abu. Wannan kaga kuma daban, bai nuna cewa annabi ya san gaibi baki ɗaya, domin ilimi ga Allah ne yake shi kadai, sai abin da ya sanar da bayansa. Kamar yadda akwai mafatihul ghaib guda biyar wanda ba wanda ya san sai Allah, shine inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu gaisa wa ya'lam ma fil arham Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Har dai zuwa dai ƙarshe. Ilimin saukar da ruwan sama Allah kada ya sani. Haka nan abin da ke cikin mayafa Allah kada ya sani. Haka nan abin da rai zai faru da ita gobe Allah kada ya sani. Rai a ina za ta mutu Allah kada ya sani. Duk wannan ilmomi ne da gaibi wanda bayi ba za su san su ba sai abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana da kansa a cikin su. Sai yasa an tambaya Annabi game da tashin kiyama ya ce mal mas'ulu an habi alamin as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sani ba. Wannan shine saƙon. Allah ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.